Kai oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Muna san ka, muna san Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Kai mu taɓa, mu taɓa Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Ga talakawa nan suna faɗa sai Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Kai har masu kuɗi suna faɗa sai kai ɗan Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Allah sarki ka ce duniya taso ɗan Lawal.
Ranka daɗe, an faɗi sakamakon zaɓe. Ya kuka karɓi wannan sakamakon zaɓe lokacin da abin da ya faru? Ka yi mamaki?
Ban yi mamaki ba, saboda tun lokacin da Dr. Dauda Lawal Dare ya fito takara, ga irin halayyarsa da kuma tawakkalin shi ga Allah subhanahu wataala, na san cewa insha Allah zai samu karbuwa ga al'ummar jihar Zamfara. Kuma ya samu karbuwa ƙwarai da gaske, wanda ga tarihin jihar Zamfara gaba ɗaya ba a taɓa samun wani ɗan takara wanda ya samu irin wannan karbuwa ba. Kuma wannan ya samo asali ne saboda irin ƙudurinsa da Allah subhanahu wataala ya sani. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi cewa Allah subhanahu wataala yana taimakon bawa muddin bawa yana so ya taimaki yan uwansa. So wannan bawan Allah yana da kuduri mai kyau, ba ya zo ba ne da wani kuduri bancin na taimakon al'ummar jihar Zamfara bisa halin da muka tsinci kanmu na rashin tsaro, na rashin ilimi, na rashin kiwon lafiya, na rashin ruwan sha, na rashin noma da kiwo, na rashin kasuwanci da sauran matsalolin da zai daga jihar Zamfara. An kirkiro wannan jiha tsawon shekara 26, amma idan aka duba aka haɗa mu da jihohin da aka kirkiro mu wancan lokaci, wala sun muna fintinkau, musamman jihar Gombe. Idan ka je zaka ga abun gwanin sha'awa, ɓangaren ilimi, ɓangaren kiwon lafiya, ɓangaren infrastructure, duk zaka an awoce mu. To bisa ga wannan ƙauna ta al'ummarsa da jiharsa yasa yayyada da mu muka yi ta matsa masa cewa ya zo, yana ta ya kaucewa har dai muka yi shawo kan shi ya yadda da wannan takara, kuma yayi. Kuma alhamdulillah muna gode ma Allah subhanahu wataala mun yi nasara duk da haɗakar da gungun wayanda suka takura jihar Zamfara, suka dabaibaye jihar Zamfara, suka matse jihar Zamfara, suka maida al'ummar jihar Zamfara bayi. Zai zama Allah subhanahu wataala ya ibarantar da mu, ya yantar da mu. Yanzu mun shiga wani babi na samar da sabuwar jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Dr. Dauda Lawal Dare. Celebration da ake ta yi, wasu suna so su wuce gona da iri domin suna amfani da wannan dama suna destruction na kayan mutane, suna bata gini, har kone-kone. To wannan ba ɗabi'a kirki ba ce. Kuma Dr. Dauda Lawal Dare mutum ne mai tarbiyya, mutum ne mai hangen nesa, kuma mutum ne mai son zama lafiya. Ya faɗa ma duniya cewa da zara aka tabbatar da shi a matsayin gwamnan jihar Zamfara, ya tashi daga matsayin gwamna, ya tashi daga matsayin PDP ko jama'a PDP, ya zama shugaba na al'ummar Zamfara gaba ɗaya. Don haka yana ƙaunar dukkanin Zamfara, da wanda ya zaɓe shi da wanda bai zaɓe shi ba.
Kai oyoyo,